Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Hannun Sadiq ya ɗaura akan kirjinsa yana kallon Mamma tare da shafawa alamar ta kwantar da hankalinta, komai zai daidaita. Biyo ni office, shine abin da doctor ya ce masa. Da sauri Daddy ya bi bayansa har yana tuntuɓe. Tun kamun doctor ya nuna masa wajen zama har ya zauna tare da faɗin, "Doctor, menene ya samu 'yata?" Doctor dogon ajiyar zuciya yayi tare da faɗin, "There are many types of cardiovascular disease." Nan da nan likita ya shiga zayyane wa Daddy yana ta yi masa bayani. Wani irin miƙewa Daddy ya yi tare da faɗin, "Doctor, a wani stage my daughter take?" Jikinsa har yana rawa ya faɗi hakan. Da sauri doctor ya zagayo tare da kama Daddy ya zaunar da shi yana faɗin, "Kwantar da hankalinka, kai namiji ne, kai ya kamata ka samu ƙarfin zuciya. Your daughter is in stage 3, but sorry to say, kafar ta ɗaya ya tsallake stage 4, kuma hakan babban hatsari ne ga rayuwarta. Me yasa kuka bar ƙaramar yarinya a cikin damuwa haka? Idan auren dole za ku yi mata, don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ta. Idan ba haka ba za ku iya rasa ‘yarku. Idan kuma wani abu take so, ku yi ƙoƙari ku bata shi domin ceto rayuwarta. Dan lokacin da muke kanta babu sunan wanda take kira sai wani Mustapha. Idan saurayinta ne, dan Allah ku taimaka ku bata shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Daddy yayi ta nanatawa yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro har da sama jina. Sai da rabin tissue ɗin doctor ya kusa ƙarewa saboda kukan Daddy. Dagowa Daddy yayi tare da faɗin, "Yanzu doctor, kana nufin stage ɗin da ‘yata take ba wanda za a iya magance shi ba ne?" Dafa shi doctor yayi tare da faɗin, "Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Mu ci gaba da addu'a. Sannan kuma tana ganin doctor akai-akai. Zan haɗa ku da doctor da za ku rinka gani a Canada. Ya ƙware sosai a wannan fannin. Insha Allah za ta samu sauƙi." Miƙewa Daddy yayi yana hawaye ya fito daga ofis ɗin. Kallo ɗaya Mamma ta yi wa Daddy, gaban ta yi wani irin mugun bugawa. Dan gaba ɗaya ta ɗauka Akila mutuwa ta yi. Bata san lokacin ta fashe da kuka ba. Duk da kuwa taurin zuciyarta. Sadiq ma juyawa yayi yana hawaye. Kai tsaye Daddy wajen window ya nufa yana kallon Akila wacce take kwance kamar gawa. Gaba ɗaya an saka mata wasu ƙarfuna da kuma oxygen. Wayarsa ya ɗauko ya yi mata short video. Sadiq da Mamma su ma ƙarasowa suka yi suna hango Akila da ke kwance. Bata ma san inda kanta yake ba. "Daddy, Akila ta mutu ne?" Cewar Mamma tana kallon Daddy wanda har lokacin hawaye sun kasa tsayuwa daga idanuwansa. Girgiza mata kai yayi tare da faɗin, "She's in third stage of heart failure. Kuma ya ce ta kusa kai last stage ɗinta, kuma duk waɗanda suka kai last stage ba sa haura shekara ɗaya a raye." Daddy ya ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Saurin juyawa yayi tare da fita daga asibitin, bai zame ko ina ba sai gidan su Mustapha. Ko da ya shiga cikin mota, haɗa kai yayi da stiyari yana kuka. Yana matuƙar ƙaunar Akila dan ita ce favorite ɗinsa a kaf 'ya'yansa, kuma ninkuwar soyayyarta cikin zuciyarsa yana da alaƙa da ƙauna da shaƙuwar da ke tsakaninsa da Inna Abu, dan sunan Inna Abu ya saka wa Akila. Doguwar ajiyar zuciya ya saki tare da kunna motar yayi reverse ya bar cikin asibitin ya nufi gidan su Mustapha. Sosai yake ji a jikinsa bai yi wani kuskure ba akan nufar gidan su Mustapha da yayi. Ya san kowane uba zai yi fiye ma da abin da zai yi yanzu din. Dole ko ta yaya ne ya sama wa Akila farin ciki. Saboda mugun gudu da yayi, cikin 'yan mintuna ya isa ƙofar gidan su Mustapha. Shi da kansa ya fita daga motar ya isa ƙofar gidan yana kwaɗa sallama. Nabil ne ya amsa sallamar tare da isowa ya buɗe ƙofar. Ganin babban mutum mai shekaru sai ya ɗan duka ya gaida shi. Amsawa Daddy yayi tare da faɗin, "Da Allah mahaifinka na ciki? Idan yana nan ka ce masa Ahmad Suleiman Bawa ne ya zo neman sa." Da to Nabil ya amsa tare da juyawa ya isa ɗakin Abba ya shaida masa saƙon Daddy. Abba ya ce wa Nabil ya koma ya shigo da Daddy, duk da bai gane sunan wanda aka ce yana neman nasa ba. Amma dai sunan is familiar to him, amma ya rasa a inda ya taɓa jin sunan. Duka tunaninsa gaishe shi da jiki ya zo yi. "Baba ya ce mu je in kai ka wajensa daga ciki," Nabil ya faɗa yana mai bawa Daddy hanyar shiga ciki. "Mu je," shine abin da Daddy ya ce. Nabil na gaba, shi kuma yana biye da shi a baya har suka isa ƙofar ɗakin. Sallama Nabil ya yi, sai da Abba ya bashi izini sannan ya shiga. Daddy biye da shi a baya, kallo ɗaya da Abba ya yi wa Daddy ya shaida shi. Sai yanzu ne ya fahimci inda ya san sunan, dan zuwan Daddy na farko gidan ya faɗi sunansa. "Bismillah, zauna. Nabil, je ciki ka faɗa wa mahaifiyarku ta taho da ruwa, na yi baƙo." Abba ya faɗa yayin da Nabil ya yi saurin fita domin isar da saƙon Daddy. "Ka yi haƙuri, ina ta damunka da zarya a gida, gashi kuma kana fama da rashin lafiya." Daddy ya faɗa bayan ya zauna akan Katuwar dadduma nesa kaɗan da Abba da ke zaune. "Haba haba, wallahi babu komai. Ina wuni, ya aiki?" Cewar Abba yana mai kallon Daɗi, murmushi ɗauke a fuskarsa. "Aiki alhamdulillah, ya jiki kuma? Allah ya ƙara lafiya." Daɗi ya faɗa yana mai tankwashe kafa daidai shigowar Hajiya, hannunta ɗauke da jog ɗin ruwan sanyi da kuma cups. "Amin dan alfarmar ma'aiki, jiki kan mun gode Allah, sai ɗan abin da ba a rasa ba. An gode sosai fa, Allah saka da alkhairi da ɗawainiya da aka yi da mu. Ina wuni, sanda zuwa, ya aka baro iyali? An gode sosai da ɗawainiya." Cewar Hajiya, dan ita ma ta gane Daɗi. Sai dai gaban ta faɗuwa kawai yake yi gudun kada Daɗi ya ce a biya shi kuɗin da ya kashe. Da murmushin yaƙe Daɗi ya amsa mata, dan shi gaba ɗaya ba maganar godiyar ɗawainiya ba ne a gabansa, maganar yarsa da ke can rai a hannun Allah ne a gabansa. Gyaran murya yi tare da faɗin, "Zuwan nan nawa naku ne, na zo neman alfarmar ku ne a karo na biyu." Cewar Daɗi yana kallon Hajiya wacce ta saki ajiyar zuciya tana mai zama akan kujera one seater wadda ita ce kwala a ɗakin. "Ina jin Malam Ahmad, Allah ya sa alfarmar bata fi ƙarfin mu ba." Sun koyar da kai Daɗi yayi yana hawaye tare da soma bawa su Abba labarin da doctor ya bashi akan halin da Akila take ciki da kuma stage ɗin da Akilan take ciki na ciwon zuciya. Ya karasa maganar tare da nuna musu bidiyon Akila da ya ɗauko kamun ya baro asibiti. Sosai hankalin Abba da Hajiya ya tashi ganin babban mutum mai shekaru na kuka da kuma ganin halin da Akila take ciki a bidiyon da Daɗi ya nuna musu. Daɗi saka gwiwoyinsa yayi a ƙasa tare da haɗe hannuwansa biyu, hawaye na ziraro masa, ya shiga faɗin, "Dan darajar ma'aiki ku taimaka min, ku tausashi ɗanku ya taimaka ya auri ‘yata ko dan lalurarta. Na san na kasance mai matuƙar son kai akan ‘ya'ya, bana iya ji bana gani akan ‘ya'yana, ban san daidai ba, ban san ba daidai ba akan ‘ya'yana. Ni kaina na san matata na mugun haƙuri a kaina, dan ko ita bana ragawa akan ‘ya'yana. Soyayyar su ta saka bana iya hana su kuma bana iya saka su. Na ɗauka cewar babu abin da ba zan iya saya wa ‘ya'yana ba a cikin duniyar nan, amma yanzu na gane cewar kuɗi ba su ne jin daɗin rayuwa ba, domin ba komai yake iya saya ba. Na so maganin ishara tun akan ɗanku Mustapha, domin na yi ƙoƙarin saya wa ‘yata soyayyarsa da kuɗi, amma ya nuna min shi ɗa ne mai wadatar zuci wanda ya samu ingantacciyar tarbiyya daga iyayensa. Mun masa laifi babba na sani, domin ‘yata ita ce ta buge shi da mota har muka ɗauka ya mutu. Gudun kar ‘yata ta shiga wani matsala saboda hakan sai na yi bribing 'yan sanda akan su rufe kes ɗin. Wannan dalili ne ya saka ‘yata ba ta da wani gurbi a cikin zuciyar ɗanku. Don girman Allah ku ba wa ɗanku haƙuri. Ko da zai ɗauki mataki ya zo, na sadaukar da kaina, duk inda zai kai ni ya kai ni, amma dai ya auri ‘yata don girman Allah." Wani irin ɗauke wuta Hajiya ta yi yayin da Abba ya yi ta kallon Daɗi da matuƙar mamaki. Tabbas ya gano inda matsalar take, kuma insha Allah zai yi ƙoƙari ya gyara matsalar, kuma zai tarsasa Mustapha akan ya auri ‘yarsa, sai dai shi ma yana da nasa sharaɗin. Hajiya kuwa jikinta ne ya yi mugun sanyi. Ba ta jin tana ƙaunar auren Mustapha da Akila, haka ba ta jin ta tsana auren don ta san wannan auren kamar an yi an gama ne. Amma yadda ta san Mustapha da masifar kafiya da zuciya, da ƙyar idan za ta samu kansa cikin sauƙi, musamman da yake ganin kamar ta haɗa shi da iyayensa. Don sai da Daɗi ya yi bayani duka, daga ita har Abba suka fahimci babu wata shakuwa ko soyayya tsakanin su su biyun. Su ne kawai suka yanke masa hukunci kuma suka ƙi sauraron sa. "Mustapha idan har dai ɗana ne kuma ni ne sanadin zuwansa duniya, zai auri 'yarka rana ita yau, wanda ya kama ranar Asabar kenan, amma ina da nawa sharaɗin." Sauran kallon Daɗi yayi tare da faɗin, "Menene sharaɗin? Wallahi zan yi komai wahalarsa." Murmushi Abba yayi tare da faɗin, "Ba shi da wani wahala. Duk bayan sallar magariba za ka riƙa zuwa nan gidan. Na san ka ga masallaci a waje ko? To ni da kai da sauran jama'ar da ke ɗaukar karatu za mu riƙa zuwa ɗaukar karatu har sai numfashinmu ya ƙare." Abba ya faɗi haka ne saboda fahimtar akwai jahilci a ƙwaƙwalwar Daɗi tun haɗuwarsu na farko saboda maganganun da ya yi a ranar, kuma so yake ya taimaka masa ya fita daga duhun jahilcin nan da yake ciki. "Wannan ai abu ne mai sauƙi. Dama bayan na baro kasuwa wanda ba ma kullum nake zuwa ba, babu inda nake zuwa sai dai wani lokacin mu fita da yara ko kuma na yi zamana a gida. Masha Allah, wannan shine kawai abin da za ka yi. Ka tafi ka faɗa wa ‘yata ta kwantar da hankalinta. Mustapha ya riga da ya gama zama mijinta." Miƙewa Daɗi ya yi tare da kama hannun Abba ya shiga faɗin, "Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan abu da ka yi min na alkhairi Allah ya mayar maka da mafiyinsa." Da amin dukkaninsa suka amsa daga Hajiya har Abba. Sai dai Hajiya ita gaba ɗaya jikinta a mace yake. Babu wacce take jin tausayi kamar Amiranta da ko shekara bata rufa ba a gidan miji za a yi mata kishiya. Cike da farin ciki Daɗi ya bar gidan bayan sun yi exchanging number shi da Abba. Bayan fitar Daɗi, Hajiya ta kalli Abba za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu da faɗin, "Kar ki ce komai dan Allah. Allah shi ya bar wa kansa sani akan wannan haɗin. Mu nemi zaɓin sa mu kuma bi shi da fatan alkhairi. Na san Amira kike ji, to ni bani da haufi a kanta Saboda ingantacciyar tarbiyyar da ta samu daga gare ki. Kar ki manta a komai da ke take koyi, kuma ita yarinya ce mai sanyin hali da kau da kai da kuma nutsuwa da hangen nesa. Insha Allah babu wata matsala da za a samu. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke domin bata isa ta yi jayayya da Abba ba, kuma ta san dukkan abubuwan da ya faɗi gaskiya ne, amma duk da haka tana jin tausayin 'yar marainiyarta. Abba wayarsa ya ɗauko ya lalubo lambar Mustapha, ringin uku ya ɗauka zuciyarsa na bugawa, dan a zatonsa Akila ta kai ƙararsa akan kiran da ya yi mata ɗazu, shine Abban ya yi kiransa. Ka zo gida yanzu ina neman ka. Abba ya faɗa tare da datse wayar ya kalli Hajiya ya ce, ki tashi tunda yarinyar na gidan nan. Ki fara tausar ta tun yanzu, ki yi amfani da hikima ki sanar da ita abin da ake ciki, kuma kar ki sanar da ita komai. Kin san halin ku na mata, kada wata rana bayan an yi auren shedan ya gifta a tsakanin su ta yi mata gorin babanta shi ya zo ya yi roƙo akan a auri 'yarsa. Ki yi tunani sosai, sannan ki saka ita yarinyar a matsayin 'yarki ta cikin ki dan Allah. Insha Allah yanda kace haka za a yi Abba, Allah ya sa auren shine alkhairi. Cewar Hajiya tare da miƙewa ta shige ciki. Kasancewar Mustapha bai yi nisa da unguwar ba, cikin 'yan mintuna ya shigo gidan. Gabansa na faɗuwa ya isa ɗakin Abba tare da yin sallama ya shiga ciki. Zama ya yi tare da sunkuyar da kansa kamar munafiki. Kallonsa Abba yake ta yana nazarin sa kafin ya ce, me ka aikata Mustapha? A ɗan kausashe Abba ya yi maganar har sai da Mustapha ya ɗago ya kalle shi. Ka yi haƙuri Abba, ban kira ta a waya don ba ku isa ba. Na kira ta ne kawai na yi mata warning akan ta fita daga harka ta da kuma ta iyayena ita da mahaifinta. Wallahi tallahi Abba, ban taɓa cewa ina son yarinyar nan ba. Ita ce take haukanta. Ko waya ta ta je hannunta ba da sani na ba ne. Ta zo bankin mu ne muka bangaji juna ba tare da na sani ba, sai wayoyin mu suka faɗi. To a nan ne na ɗauki nawa na bata, ni kuma na ɗauki nata. Wallahi ban taɓa zuwa gidansu ba har sai da Hajiya ta yi min umarni akan na je na bata haƙuri akan abin da na yi mata a asibiti kamun ku tafi Indiya. Dan girman Allah ka yi min afuwa Abba. Mustapha ya faɗa a mugun raunane. Jinjina kai Abba ya yi, bacin rai mai tsanani ya bayyana akan fuskarsa. Ya kalli Mustapha tare da furta, ashe ma kai ne sanadin motsawar ciwon nata kenan. To tana can kwance a asibiti kuma tana ta stage of heart failure. Da zuciyar yarinyar ya buga ta mutu, to wallahi da kai ne sanadi. Kuma ka sani wallahi sai na ɗauki mataki akan wannan abin da ka yi. Kuma ka san me na yanke? Wallahi sai ka auri yarinyar nan Mustapha. Kuma na tsayar da rana. Rana ita yau za a ɗaura muku aure, kuma wannan umarni ne. Idan kuma ka ce za ka bijire mun, to ka nemi wani uban bayan ni. Kuma yau ba gobe ba ina so ka kawo min 50,000 na sadakin yarinyar nan. Sannan tun yau ka je ka fara neman ɗakin da za ka ajiye ta. Tashi ka tafi ka bar min ɗaki. Cewar Abba yana mai nuna masa ƙofa. Jiki ya sanyaye Mustapha ya fita tare da saka takalminsa ya nufi cikin gida. Kai tsaye ɗakin Hajiya ya nufa daidai lokacin da Amira ta fito daga ɗakin Hajiyar gaba ɗaya jikinta a mace. Suna haɗa idanu ta sakar masa murmushi tare da gifta shi za ta wuce. Hannunta ya cafka tare da dawo da ita baya ya rungume ta kamar zai karya ta. Kuka ne yake son taho mata don tabbas ita mace ce kuma tana da wannan kishin da kowace mace take da shi. Don yanzu Hajiya ta gama yi mata nasiha mai kashe jiki sannan ta sanar mata da ita rana ita yau za a ɗaura wa Mustapha aure. Ba ƙaramin dauriya ta yi ba wajen danne tashin hankali da kuma kukanta a gaban Hajiya har ta ɗauki excuse ɗin ƙarya akan za ta shiga ban ɗaki. Yanzu ma sosai ta yi ƙoƙari wajen danne kukan da yake zuwar mata wanda ƙyar ya rage ya zubo. Ganin irin ƙwaƙume tan da ya yi kamar zai karya ta sai ta saki ƙara kaɗan tare da danne abin da take ji ta ce, malam ya haka karya ni za ka yi? Sake ni ban ɗaki zan je, idan ba haka ba kuma in saki fitsarin a nan wajen. Ta faɗa cike da zolaya da kuma murmushin yaƙi. Kumatunta ya ja tare da kisan goshinta ya furta, you are forever my darling one and only wife. Kar ki manta, I always told you that you are my four in one. And ko a wani yanayi ke ɗin a matsayin mace huɗu kike a gare ni. Yana faɗin haka ya saki fuskarta da ya kama ya shige ɗakin Hajiya ba tare da ya juyo ba saboda ƙwalla da ta tara idanuwansa. Da gudu Amira ta faɗa bayan da ke falon ta kullo ƙofa tare da kunna famfo ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ta manta shaf a ban ɗaki take, bata san ta zame a ƙasa ba tare da haɗa kai da gwiwa ta yi ta rusa kuka tana mai jin matsanancin kishin mijinta. Bata taɓa tunanin haka zafin yi wa mace kishiya yake ba sai a yau. Ta jima a ban ɗaki tana kuka kafin ta wanke fuskarta tare da danne zuciyarta ta kawo murmushin ƙarfin hali ta yafa wa fuskarta sannan ta fito. Hajiya, don girman Allah ki taimaka min kiwa Abba magana. Wallahi tallahi ko na auri yarinyar nan ba zan taɓa iya yi mata adalci ba. Ku fahimce ni Hajiya, ni ban taɓa jin ɗigon son yarinyar nan ba kwata-kwata. Amira ta ishe ni wallahi. Hajiya, ina na ga arzikin da zan iya riƙe mata biyu? Kina ganin ɗayar ma lallaɓawa ake yi. Albashi na fa ko 50,000 bai kai ba. Ta yaya zan iya riƙe mata biyu? Ki taimaka min Hajiya, Abba ya janye wannan ƙudurin nasa. Ta yaya ni zan iya fuskantar Amira da zancen ƙara aure yanzu? Hajiya, ƙaramin ciki Amira ke da shi. Gaba ɗaya bajetin ɗina akan abin cikinta ne da kuma lafiyarta. Sannan kuma ga naku hidimar. Ya Yaya Muktar ba wani samu yake yi ba kamar ni. Ɗawainiya duk a kaina yake. Idan na yi auren nan komai jagulewa zai yi wallahi. Sosai Hajiya ta fahimci ɗan nata, sai dai bata isa ta canja Abba akan ƙudurinsa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, ka yi haƙuri ka bi umarnin mahaifinka. Insha Allahu Allah zai kawo mafita. Sai kaga samun ya zo ya ɗara haka. Ban baka shawarar bijirewa umarnin mahaifinka ba. Ni kaina ban isa ya shata layi na tsallake ba, balle kuma kai ɗansa. Kawai ka ci gaba da addu'a da neman zaɓin Ubangiji. Shiru Mustapha ya yi tare da sunkuyar da kai, sai ga hawaye a idanuwansa. Da mamaki Hajiya take kallonsa, ganin hawaye na daga akan katifarta. Mustapha, kuka kake yi saboda mahaifinka ya baka umarnin ka yi aure? Hajiya ta faɗa tana kallon kansa da ke sunkuye. Hajiya, kuka nake yi saboda na san ba zan taɓa iya yin adalci a kansu ba. Kowa ya sani Amira nake so, kuma ita ce zaɓi na duniya da lahira. Yarinyar nan ta gama yi min komai, tana bin umarni na, tana min biyayya, ba ta son ɓacin raina. Kullum burinta in kasance cikin farin ciki. Shine kuma yanzu zan saka mata da ƙara aure ko shekara bata rufa a ɗaki na ba? Haba Hajiya, ku tausaya min dan Allah. Amira da ta daɗe tsaye a bakin ƙofa kuma ta saurari kaf maganganun su ta turo ƙofar ta shigo. Gaba ɗayan su suka ɗago tare da zuba mata idanu. Ƙarasowa ta yi gaban Mustapha tare da zube gwiwoyinta a ƙasa ta fashe da kuka. Cikin kukan ta soma faɗin, har ni na kai wannan matsayin na iyayenka da har zaka kasa yi musu biyayya saboda ni? Idan har haka ta kasance ba zan taɓa yafe maka ba, kuma zan kasance cikin nadamar aurenka har ƙarshen rayuwa ta hayati. Su iyaye babu kamar su a duk faɗin duniyar nan, aljannar ka na ƙarƙashin ƙafar su ne. Idan har suka take to ka sani ba za ka taɓa samun rahamar Ubangiji ba. Ni sam wannan ba abin damuwa ba ne a wajena, tunda dama na riga da na san shi namiji mijin mace huɗu ne, kuma ba a yi namiji domin mace ɗaya tak ba. Kar ka sake ka haramta wa kanka abin da Allah bai haramta maka ba. Sai ta mai da kallonta zuwa wajen Hajiya tare da ci gaba da faɗin, Hajiya ki zama shaida a tsakaninmu. Ya yi min alƙawarin dukkan abin da na tambaya zai yi min shi a matsayin tukwicin cikin da ke jikina. To yau a gabanki zan faɗi abin da nake so ya yi min. Amsar auren Akila shine tukwicin da zai bani. Idan kuma ya ƙi, ki zama shaida Hajiya, daga yau ba zai sake ganin farin ciki ko walwala a gare ni ba. Kuma gidanmu na farin ciki zai koma na baƙin ciki. Tana gama faɗin haka ta miƙe za ta wuce, yayi saurin riƙo hannunta tare da faɗin, kar ki yi min haka Amira, rayuwar mu momo biyu ya fi kwanciyar hankali. Kar ki yi sanadin da wata za ta shigo cikin mu ta hargitsa mu. Dan Allah Amira. Ya ƙarasa maganar cike da rauni. Hajiya kuwa idanu ta zuba musu cike da sha'awa saboda ganin yadda suke son junansu da kuma tausayin kansu. Babu abin da zai faru insha Allah. Ka yi istikhara, ka nemi zaɓin Ubangiji. Abba ba zai taɓa yi maka zaɓin da zai cutar da kai ba. Dan Allah Hayati ka amince. Matso da ita yayi tare da haɗe goshinsu waje ɗaya yana hawaye. Da sauri Hajiya ta tashi ta fita daga ɗakin ganin za su maida ta uwar banza. Kamar jira Mustapha yake ta fita ya rungume Amira kamkam tare da faɗin, na amince da auren idan har haka ne farin cikinki. Na amince Habibti, amma bana tunanin zan yi. Bata bari ya ƙarasa ba ta toshe masa baki. Dadi kuwa asibiti ya dawo yana jin kamar rabin matsalarsa ta kau. Yanzu burinsa kawai ya ga ɗiyarsa ta farfaɗo. Gefe ya kira Mamma tare da faɗin, duk wata matsala ta kau, na gama da ɓangaren yaron da Akila take so, yanzu saura mu jira farfaɗowar ta kawai. Ban gane abin da kake magana akai ba daɗin Akila, me ka aikata haka? Cewar Mamma. Tsoke baki daɗi yayi tare da faɗin, akan wanda Akila take so mana. Na je gidan su yaron na nema mata aurensa, kuma iyayen yaron sun amince. Rana ita yau za a ɗaura aure. Sai ki fara shirye-shiryen biki. Mamma ji ta yi kamar ya cika mata wuƙa a ƙahon zuciyarta. Wasu zafafan hawayen baƙin ciki suka shiga zarya akan kumatunta. Bata damu da share su ba ta soma cewa, daɗin Akila, ka sani ba ceton Akila kai ba, kashe ta kai da kanka. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin inda gidan mace suka je neman aure ba, musamman ma a ƙasar Hausa. Haba, wannan wani irin abun kunya ne haka? Wallahi babu abin da ka saya wa ‘yarka da hannunka sai baƙin ciki da tozarci gami da abun gorantawa. Wallahi matar shige ba ta taɓa daraja, kuma ka sani ka bar baya da ƙura ne, domin idan har ka yi amfani da dukiyarka ka saka Mustapha ya auri ‘yarka, kai baka isa ka saka ya ƙaunace ta ba har cikin zuciyarsa, domin yaron ba irin yaran nan ba ne wanda ake sayan su da kuɗi, shi ba mai kwaɗayi ba ne samsam. Dadin Akila, for the sake of our daughter, ka janye wannan auren da kake ƙoƙarin ɗaurawa. Wallahi ‘yarmu zaka saka a matsala babba, domin idan rashin auren shi yayi sanadin jefa ta a cikin halin da take ciki, to ka tabbatar auren shi zai kashe ta har lahira. A mugun zafafe daɗi ya ɗaga hannu zai wanke fuskar Mamma da mari. Sadiq da ke bayansa ya yi saurin riƙe hannun daɗi ya matsar da shi baya tare da faɗin, Dad please, ya kamata a bari mana. Kun manta a cikin asibiti kuke? Yar ku ce fa babu lafiya, amma kun tsaya kuna faɗa kamar ƙananan yara, mutane na wucewa suna kallon ku. Kuma menene, ku bari ku keɓe mana. Kunya ce gaba ɗaya ta kama su, musamman daɗi da ɗan cikinsa ya riƙe masa hannu domin ƙoƙarin hana shi marin Mamma. Kallon Mamma daɗi yayi tare da faɗin, I'm sorry. Yayi saurin barin wajen bayan ya faɗi haka. Sadiq kuwa.
Fita yayi ya koma cikin mota, ya haɗa kai da stiyari, yana jin ƙuna da zafi a cikin zuciyarsa. Ya gama sarewa akan ba zai taɓa samun Akila ba, tun daga shi da kunnensa ya ji Daddy ya ce rana ita yau za a ɗaura masa aure da waninsa. Kuka yake son yi amma ya kasa, sai idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir. Mamma kuwa gefe ta koma ta ci kuka, ta share hawaye tare da nufar window ɗin da take hango Akila. Ta tsaya tana ƙarewa 'yarta kallo daga cikin glass ɗin, tana hango yadda numfashinta ke ɗagawa da sauka da kuma yadda kwamfuta ke reading bugun zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya, Akila." Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.